Jiya Laraba, Shugaba Tinubu ya tabbatarwa Mahama da ɗaukacin 'yan Ghana cewa gwamnatin Najeriya da al'ummarta na tare da su cikin wannan yanayi na jimami da kuma nuna alhini da ƙasar ta fuskanci babban rashi. A jiya ne dai rundunar sojin ƙasar Ghana ta sanar da mutuwar manyan jami'an gwamnatin ƙasar guda biyu bayan wani jirgin sama mai saukar ungulu da ke ɗauke da mutane takwas.
To a wani ɓangaren kuma, hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya FAAN ta ce ta fara bincike kan wani lamari da ya faru da wani mawaƙin Najeriya mai suna Wasiu Ayinde Marshall a filin jirgin sama. A cewar hukumar, mawaƙin ya zuba ma wani ma'aikacin filin jirgin giya yayin da ake cikin jirgi kenan a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja ranar Talata. Wata sanarwa mai magana da 'yan hukumar FAAN Obiageli Ora ta fitar ranar Laraba ta ce jirgin da ke shirin tashi zuwa Lagos mallakin kamfanin ValueJet ne. Hukumar ta ce mawaƙin ya yi ƙoƙarin shiga cikin jirgin ɗauke da wata robar ruwa, wadda daga bisani aka gano cewar kamar uwan laifi ce a cikinta, wanda hakan kuma ya saɓa wa dokokin zirga-zirgar jiragen sama, duk da gargaɗin da jami'an tsaro na filin jirgin da kuma matuƙa jirgin suka yi masa. A wani ɓangaren kuma, hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta dakatar da matuƙan jirgin na kamfanin ValueJet da abin ya shafa bisa saɓa wa ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama.
A nan kuma, mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya koka kan yadda ɗabi'u ƙwarai da ke ƙara salwanta a tsakanin matakai daban-daban na al'ummar Najeriya. A cewar sa, ya kamata al'ummar Najeriya su daina baiwa mutanen da suka wawure dukiyar ƙasa yayin da suke riƙe da makamai ƙarin damarmaki na shugabanci a ƙasar nan. Tsohon gwamnan bankin Najeriya ya bayyana haka ne yayin wata hira da aka yi da shi ta cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels a jiya Laraba. Sarkin ya ce yawancin mutanen da ke riƙe da muƙaman gwamnati ba su taso da tarbiyya ta Garba, kuma hakan ne ke jawo halayensu marasa kyawu da ke ƙara dagula al'amura a lokacin da suke riƙe da madafin iko. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙara da cewar 'yan siyasa ne suka lalata aikin gwamnati, inda ya ce akwai buƙatar komawa kan tsari na gaskiya wanda zai sa ma'aikata su ki amincewa da rashin gaskiya a lokacin da 'yan siyasa suka buƙaci hakan.
To shi kuwa ministan ayyuka Dave Umahi ya ce babu yadda za a yi a samar da shugaban ƙasa daga yankin Ibo ta hanyar son saka zuciya. Umahi, wanda ya bayyana haka tare manema labarai da gwan ranar Laraba a birnin tarayya Abuja, ya buƙaci al'ummar yankin kudu maso gabashin Najeriya da su baiwa kudu maso yammacin ƙasar nan dama ta kammala zagayen mulkin su na shekara 8. Ya da cewa duk wanda ke yi wa mutane alkawarin mulki na wa'adin shekara 4 kacal yana ƙoƙarin ɓoye gaskiya ne kawai. A cewar sa, shi kaɗai ne a matsayinsa na minista daga cikin fitattun mutanen kudu maso gabashin Najeriya suka cancanci yin shugabanci a ƙasar nan, amma yana ganin ya dace yankin ya jira lokacin da zai zuwa tsarin mulki domin bashi tasa damar.
Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC Ola Olukoyede ya musanta rahotanni da ke cewa ya tilastawa shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited Bayo Ojulari yin murabus. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar EFCC Dele Oyewale ya fitar a ranar Laraba, Olukayode ya karyata rahoton da wani shafin intanet na jaridar People's Gazette ta wallafa, wanda ke zargin cewar ya ɓoye Ojulari tare da tilasta masa ajiye aikinsa. Shugaban na EFCC ya musanta zargin tare da buƙatar shafin da ya wallafa labarin ya janye shi cikin awanni 48, sannan ya bayar da haƙuri. Ko da yake an rawaito murabus ɗin Ojulari ne a kafafen yaɗa labarai, sai dai har yanzu shugaban kamfanin na NNPC Limited bai maganta ba, sannan kuma babu wata sanarwa a hukumance daga fadar shugaban ƙasa.
To a nan kuma, babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Adeolu Egbetokun ya jagoranci ƙaddamar da sabbin gidajen jami'an 'yan sanda da wuraren zama da aka gina a Bompai da kuma nan da kuma kan titin zuwa Zaria da ke cikin birnin Kano. Ya ce wannan mataki na daga cikin muhimman shirye-shiryen gwamnatin sa na inganta rayuwar jami'an 'yan sanda ta da ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da aikin cikin ƙwarewa da nuna kishin ƙasa. Gine-ginen da aka ƙaddamar sun haɗa da rukunin gidaje na zamani guda 300, sai wani ginin ofisoshi guda 48 da ɗakunan ajiyar makamai na zamani, sai wurin gyaran motoci da wuraren ibada da tituna da aka shimfiɗa a cikin barikin 'yan sandan da kuma wasu muhimman kayayyakin more rayuwa.
Yayin da yake jawabi ga jami'an 'yan sanda da sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci bikin ƙaddamar da gidajen, Sufetan 'yan sandan ya da cewa babu jami'in da ya kamata yawa ƙasa aiki da rana amma ya kwana cikin wulaƙanci da rashin kwanciyar hankali a lokacin da dare ya yi.
Hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta Yammacin Afirka, WAEC, ta dakatar da shafinta na duba sakamakon jarabawa na wani ɗan lokaci sakamakon tangarɗar na'urar da aka fuskanta in sa'o'i bayan fitar da sakamakon jarabawar ta shekarar 2025. Hukumar ta WAEC ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a daren Laraba, lamarin da ya hana ɗalibai da dama samun damar duba sakamakon da suka daɗe suna jira. Duk da cewa hukumar bata fayyace irin matsalar ta faru ba, ta tabbatarwa jama'a cewa ana kan aiki domin dawo da shafin yadda ya kamata. Wannan cikas ya faru ne ƙasa da kwana guda bayan da hukumar WAEC ta saki sakamakon jarabawar WAEC ta shekarar 2025 a hukumance, wanda janyo ɗaruruwan ɗaruruwan ɗalibai da ke son duba sakamakon jarabawar su.
To, agogo na cewa ƙarfe 6 har da mintuna 8 a garin Karara na ƙaramar hukumar Bichi. Haka abun yake a Kwanyawa da ke ƙaramar hukumar Karaye, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
The saying that whatever is worth doing is worth doing well is true, no doubt. It is because of this that we introduce to you, you the civil servant, employees in the private sector, business community, and the general public who wish to own plots of land for construction purposes or those who wish to own houses for tenancy or commercial endeavors. We bring to your doorsteps one of the tested and trusted reputable companies for your comfort and happiness. Masala Homes. Yes, Masala Homes and Development Limited. The company that takes care of your land and housing needs, providing you with goods and services at affordable rates you cannot resist. To achieve your dreams of owning a land or house, visit our company, Masala Homes and Development Limited, at Suite 3 Khadija House, Zaria Road, opposite Omi Plaza, Kano, Nigeria. Masala Homes and Development Limited. Trusted early in estate management.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin ƙiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Ganyen shayin Akbar bai tsaya ga dumama jiki kawai ba, yana ƙara sanya nishaɗi a rayuwa. A duk lokacin da ka sha shayi da ganyen Akbar, za ka samu karsashi na musamman. Ganyen shayin Akbar an yi shi ne da zallar ganyen shayi na Ceylon da ake samu a Sri Lanka. Kana za ku iya samu a dukkanin shaguna mafi kusa da ku. Ganyen shayin Akbar na zuwa da ɗanɗano iri-iri kamar baƙin shayi, ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, lemo, mangoro, cranberry apple. Kwarai kuwa, sabon ganyen shayin Akbar mai zuwa ɗanɗanon cranberry apple da dai sauransu. Kasance da ganyen shayin Akbar a duk inda kake. Ganyen shayin Akbar, abokin mu'amalar rayuwa na yau da kullum.
Lale maraban ku, barkanmu da dawo daga sashen talla. Labaran ake saurara daga nan Arewa Rediyo, Bahaushiyar tasha. Bara matsallaka ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. An ɗaura wani ɗalibi ɗan ƙasar Uganda tsawon wata 2 a gidan yari sakamakon bidiyo da wallafa a kafar sada zumunta wanda ke sukar shugaban ƙasar, kamar da 'yan sanda suka bayyana ranar Laraba, lamarin da ya tayar da hankula kan 'yancin faɗa albarkacin baki yayin da zaɓe ke karatowa a shekara mai zuwa. Shugaba Yoweri Museveni na fatan tsawaita mulkin sa da ya kai shekara 40 a zaɓen watan Janairun baɗi, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke gargaɗi kan salon mulkin danniya a ƙasar. Alson Tumwin, wanda yake karatun kimiyyar Gona ya yi ɓatan dabo tun a ranar 8 ga watan Yuni a yankin Huma da ke yammacin ƙasar, bayan da jama'a suka fara zanga-zanga bisa zargin an sace shi. Daga bisani an bayyana cewa yana wani ofishin 'yan sanda tun a makon da ya gabata, kafin daga bisani a gurfanar da shi gaban kotu bisa wani bidiyo da wallafa a shafinsa na TikTok, wanda majalisar dokokin Uganda ta danganta da tuhumar shugaba Museveni da wasu manyan laifuka.
Daga sauran sassan duniya kuwa, fadar gwamnatin ƙasar Rasha ta Kremlin ta ce jakadan Amurka Steve Witkoff da shugaban Rasha Vladimir Putin sun yi wata tattaunawa mai mahimmanci a yau, yayin da wa'adin da Donald Trump ya gindaya wa Moscow domin amincewa da tsagaita wuta a Ukraine ke ƙara karatowa. Mai ba Putin shawara kan harkokin ƙasashen waje Yuri Ushakov ya ce a cikin tattaunawar ta ɗauki sa'o'i 3, kuma Putin ya miƙa wasu saƙonni masu mahimmanci ga Witkoff kan abin da ya shafi yaƙin na ƙasar Ukraine, wanda kuma yake dakon samun amsar su a nan gaba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta samu lamunin dala miliyan 25.35 daga asusun Kuwait domin rage yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna. Lamunin wani ɓangare ne na kunshin tallafin ilimi na dala miliyan 62.800, kuma zai tallafa wa shirin yara da ba sa zuwa makaranta. Ƙungiyoyin mutane masu rauni, ciki har da yara 'yan mata da yara masu buƙata ta musamman da kuma 'yan gudun hijira ne za su amfana da tsarin. Sama da yara 100,000 ne ake sa ran za a yi wa rajista ƙarƙashin wannan tsari, tare da shirin inganta sama da yara 200 kenan domin samun ƙwarewa daga ɓangaren malamai.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ya ce yana da yaƙinin cewar 'yan wasansa za su samu nasara a kakar wasa mai zuwa, bayan da suka fuskanci ƙalubale a sauran wasanni da gasannin da lashe kofuna na shekarun da suka gabata. A jawabin da ya gabatar gabanin wasan sada zumunci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal da aka buga a ranar Laraba, Arteta ya bayyana cewa zuwan sabbin 'yan wasa ƙungiyar ya ƙara wa tawagar ƙwarin gwiwa da karsashi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yawa ma shekarar 1925 aka kafa wata ƙungiyar ɗaliban ƙasashen yammacin Afirka mai suna Wasu a taƙaice, wadda ɗalibai daga ƙasashen yammacin Afirka da ke karatu a Burtaniya suka kafa. An kafa Wasu ne da haɗin gwiwar ɗalibai 21, wanda mafi yawan su masu karantar aikin lauya ne, a ƙashin jagorancin Ladipo Solanke da Harvard Bankole Bright. Ran katakab labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da tashin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaban kasa Bola Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin ƙasar Ghana saboda mutuwar wasu ministoci guda biyu sakamakon wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu. Sifetan 'yan sandan Najeriya ya ƙaddamar da sabbin gidajen jami'an 'yan sanda da kuma rundunar ta gida a nan Kano. Hukumar shirya jarabawar WAEC ta rufe shafinta na duba sakamakon jarabawar sakamakon tangarɗar na'urar da aka fuskanta. Daga ƙetare kuwa, an ɗaure wani ɗalibi a ƙasar Uganda saboda wallafa wani faifan bidiyo da ke sukar shugaban ƙasar.
Kufan mai ya fi kufan ruwa. Kufan mai ya fi kufan ruwa, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis. Daga ita sai Juma'a. Sandra ce ta shirya labaran kamar da aka ji. Suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.